Gemu yanzu daga shagun wanda aka samu da ƙyamar, sun samu da ƙyamar gemu masu gemman nan. Alhali duk annabawa Allah suna da gemu duka, har wanda Allah ya ambata a Qur'ani irin su Annabi Harun, zaka ji ana bayanin sifar suna da gemu. Har su Turawa in suka yi fina-finan annabawa, duk da yin fina-finan bai halatta ba, annabin da zaka sun yi shi da askakken gemu. Ba ku saba ganin film ɗin Annabi Isa da suke cewa sun yi ba, da askakken gemu suka yi shi, da gemu yake da. Kuma dukkan sahabbai duka babu guda ɗaya da za ka wanda ake cewa yana aske gemu. Cikin sahabi babu mai aske ko guda, ko guda babu. Aminu Shinqiti rahimahullah a cikin tafsirin shi Adwa'ul Bayan, lokacin da yake bayani kan gemu da sauransu, har yake bayanin cewa gemu siffa ce ta musulmai, siffa ce ta annabawa da sahabbai. Yace duk sahabban da suka yi yada musulunci, suka buɗe garuruwa, babu mutum guda da ke aske gemu a cikinsu. Da haka gemu addini ne, musulunci ya zo da shi. Annabi alaihi salatu wasalam a hadisai ɗaya ɗaya sama da hadisi 40 yake ba da umarni da kwaɗaitarwa, ku bar gemun ku, ku cika gemun ku da sauransu. To amma da an samu wani mai gemu ya je ya yi ta'addanci, wannan bai shafi musulunci ba, kuma bai lalata gemu. Ko wani ya ɗage tuwa yana da wando tsakiyar kwabri ya je ya yi ta'addanci, wannan shi ya shafa. Amma a ɗage tuwa ga namiji, wanda Annabi ne ya karantar alaihi salatu wasalam, ya ce asalin tuwan namiji tsakiyar kwabri suke. Da haka in ka aibata wannan, sunnar Annabi kake aibatarwa. To abin da ke kai mutane suna afka ma wannan galibi jahilci da rashin ilimi da kuma sauraron waɗanda ba musulmai ba, ka rinka ɗaukar matsalolin addini da gare su. Kafiri ba a ɗaukar fahimtar addini daga gare shi. Ba za ka zo kana so ka fahimci musulunci ka ce ka saurari France 24, wai anan kake fahimtar musulunci, ko ka saurari Al Jazeera, Al Khasira, ko a ce ka saurari BBC ko abin da a musulunci ake ɗaukar ilimin musulunci, da wannan ake fahimta, da wannan ake ganewa.